من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. إن شاء الله muna nan cikin suratul Baqara. Jiya mun tsaya aya ta 227. Wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Yau kuma insha Allah za mu ɗora aya ta 228, abin da yake da alaƙa, yake da ruwa da saki. Saki wanda yake wani lokacin yakan afku a alaƙa ta ma'aurata. Allah ta'ala ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan ayar ya yi mana bayani dangane da abin da ya shafi saki da kuma abin da yake da alaka da saki. Allah ta'ala ya ce wal mutallaqatu, mata waɗanda aka saka, ya tarabbasna bi anfusihinna, suna zama na jiran idda. Wannan zaman suna yi da kawo kansu ga barin yin aure. Thalathata quru, suna yin ko dai tsarki uku ko dai jini uku. To wannan almutallaqat, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, al'amru ne bi sigatil khabar, umarni ne Allah ta'ala yake bayarwa amma da siga ta labari. Saboda haka ita wannan ayar sai ta zo a wani zubi na khabariyatul lafzi, a yayin kuma da take insha'iyatul ma'ana. A lafazin ta khabar ne, labari ne, amma a ma'anarta insha'i ne, umarni ne. To mai tafsiri na al-Kashshaf Zamakhshari yana cewa umarni idan ya zo da siga ta labari aukadu ya fi ƙarfi, tunda ana baka labari ne kamar ma an yi, kamar faɗinka wani lokaci ka ce rahimakallah, kamar faɗinka wani lokaci ka ce akramakallah, kaga cewa kai Allah ya girmama ka, ko kuma ka ce Allah rahimakallah, Allah ya maka rahama, ko kuma wani lokaci ka ce afallahu anka ko ahsanallahu ilaika, Allah ya kyautata maka. Kaga addu'a ce kake, amma sai kake zartar da abin a matsayin labari, an riga an maka. Kaga fata a ciki na a samu wannan abin da ake fata din yafi ƙarfi fiye da a ce umarni aka bayar. To wannan shine al'amru bi sigatul khabari, ko kuma ya zo a matsayin wato khabariyatul lafzi insha'iyatul ma'ana, ma'anarsa ta insha ya fi ƙarfi. Allah ta'ala ya ce mata waɗanda aka saka, almutallaqatu a nan mata waɗanda ba su yanke haso ga barin yin al'ada ba, ko kuma waɗanda suke sun fara. Kaga an cire wacce bata fara ba, an cire kuma wacce ta fara ta daina, an cire mai juna biyu, an cire Wacce take kuma da aka aura ba a yi saki labule ba, kaga duk an cire waɗannan banda waɗannan. Ana nufin wacce take an saki labule, bayan kuma an saki labule kuma tana nan tana yin al'ada wata-wata, kuma tana nan ba ta da juna biyu, da ita ake zance a wannan aya. Dangane da wacce take an yi auren amma ba saki labule ba, wannan ba ta da idda kwata-kwata, saboda faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Suratul Ahzab. Allah ta'ala ce: ya ku mu'minai, idan kuka auri mata mu'minai sannan kuka sake su kafin ku shafe su, ba ku da wata idda a kansu da za ku kidanya. Ana sakatta za ta yi aurenta, ba za ta irga idda ba, tunda wannan ba a saki labule da ita ba. Kaga an cire ta a wannan ayar kenan da aka ce za ta yi tsarki uku ko za ta yi jini sau uku, banda ita, ita ba za ta yi wannan zaman jiran ba. Sannan an cire wacce bata fara ba. Allah ta'ala ya ce dangane da wacce bata fara al'ada ba da wacce kuma ta yi ta daina, shekarunta sun wuce wannan, ita ma idan aka sake ta banda ita a wannan maganar. Wacce bata fara ba da wacce ta yi ta gama, Allah ta'ala ya ce: wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum, wanda ya isna min al-mahid sun ɗebe haso saboda shekaru daga haila, wato wannan za su zauna ne su kuma thalathata ashhurin, za su zauna wata 3. Wallahi lam yahidna, hakanan su ma waɗanda ba su fara ba su ma za su zauna wata 3. Kaga su ma ba a zancen ƙar'u, jini ko tsarki, ba a wannan zancen, tunda ita waccan kace jini ai bata fara ba, in kace jini ita kuma waccan ai ta yi ta gama. Kaga kenan iddar ta ba ta irga shi da jini ko tsarki daga jini, sai dai ta irga shi da watanni guda 3. Sannan sai wacce take da juna biyu, ita ma ba ta cikin wannan. Ita ma mai juna biyu Allah ta'ala ya ce: wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Ma'abota juna biyu na daga mata idan aka sake su za su gama idda ne ran da suka haihu. Da za a sake ta ƙarfe 3 na rana sai ta haihu kuma ƙarfe 3:05, to kaga ta gama iddarta a cikin minti 5 duka. A sannan kuma da ta haihu din za a iya ɗaura mata aure da wani, abinda kawai ba zai ba kusantarta saboda jinin haihuwa, amma shi ma jinin haihuwar baya hana ɗaura aure. Ba nassin da ya gwada jinin haihuwa zai hana a ɗaura mace aure, sai dai a ɗaura ba za a yi kusanci ba. To sannan kuma sai wacce ba sakatta aka yi ba, mijin ne ya mutu ya batta, kaga shi ma wannan ba ƙar'u za ta irga ba, za ta zauna ne arba'atu ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10. Walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan to yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, haka za su zauna. To nan kenan wal mutallaqatu, mata waɗanda aka saka, irin matan da suna haila, kaga sun fara haila, sannan kuma matan da basu daina haila ba, sannan kuma ba masu juna biyu ba, sannan kuma wacce an saki labule da ita. To wannan ita ake magana. Wayancan sauran kuma waɗanda ba ita ba aka saka, mun yi bayani wanda kuma da hukunce-hukuncen iddarsu a aya ta Alƙur'ani, ayoyi daban-daban. To za su zauna bi anfusihinna, da kawu kansu za su zauna kar su yi aure, thalathata quru, har sai ya shuɗe bayan sakinsu sun sami tsarki uku ko kuma jini uku. Wannan ƙaulan, wannan magana biyu aka samu, menene ƙar'u, jini ne ko tsarki ne? Saɓanin da aka samu kuma ya faro tun daga salaf, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai daga cikin su waɗanda suke ganin ƙar'u duhuru ne, wasu kuma suna ganin ƙar'u haidu ne. Daga cikin masu ganin cewa salasata quru ay thalathatu atahar, Aisha radiyallahu anha tana da wannan ra'ayin, tsarki uku ne, saboda faɗin Allah ta'ala: Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna, ku sake su li'iddatihinna. Kaga sun yi tsarki sun kare. Kaga sanda suka yi tsarkin nan shine li'iddatihinna, sanda suka yi tsarki, sabon tsarki ba a taba su ba. Haka ake so a saki mace in za a sake ta, ta yi tsarki ta gama. Bayan ta yi jini ta gama, ta yi tsarki, to sai kar a kusance ta, a sake ta kawai a haka. To kaga wannan li'iddatihinna tsarki yake gwadawa. To waɗanda kuma suka ce a'a, ƙar'u ɗin fa haidu yake nufi, akwai nassi na hadith, fadi'is sala, ki bar sallah ayyama aqra al ayyama aqra'iki, kwanukan hailaki. Kaga nan aqra ta zo a ma'anan me? Haila. To su kuma sai suka ce a thalathata quru, haila uku. Kaga idan ta yi haila sau ɗaya, ta yi haila sau biyu, in ta yi haila ta uku tun kafin ta gama tsarki, tun kafin hailar ta yanke, ta gama idda a gunsu. Wanda suka ɗauki ƙar'u ɗin shine haidu. Wanda kuma suka sarki tsarki ne, suka ɗauki tsarki ne, sai ta yi tsarki ɗaya, ta yi tsarki biyu, na ukun ma sai ta gama hailar ta yi tsarki sannan ta gama idda. To wannan shine ra'ayin al-Imamu Malik, shi ma a gunsa ƙar'u ɗin yana nufin tuhur, tsarki. Sannan wannan ra'ayyukan guda biyu na cewa ƙar'u shine jini ko kuma ƙar'u shine tsarki, duka suna da madogara. Shine wancan masu cewa shine haidu ɗin shine a tad'i as-sala ayyama aqra'iki, ay ayyama haidatuki, kaga karwa haida kenan. Wannan kuma fatalliquhunna li'iddatihinna, ay tuhur ne wannan gurin. Allah ta'ala a'lam. To sannan a wannan yana zance ne kawai da wacce take almadkhulu bihinna, matan da an riga an saki labule da su. Kaga wacce ba a saki labule ba, ba haka ne iddatta ba. Mun faɗi iddatta ba ta da wani idda kawai, za a iya sakatta a yanzu. Bayan an sake ta inda tana fita daga gidan kan ta karasa gidansu kuma a ɗaura mata wani auren. Kaga duka duka a yi da sakin da ɗaura mata sabon aure, duka duka a yi shi a minti 5, shi ma zai iya ɗauka tunda ba su labule da ita ba. Kamar yadda mai ciki shi ma sha'anin ta ya zo. To sai mai ciki kuma wacce ita kuma mijin ne ya mutu, ba sakinta aka yi ba, ita ma za ta zauna arba'atu ashirin wa ashara, za ta zauna wata 4 da kwana 10 ne ko ku a'a in ta haife cikin ta fita. To sai hadisin Subai'iyya ya mana bayani, sanda ita ma mijin ya rasu tana da ciki, ya batta da ciki. Da ya batta da ciki sai ta haife cikin. Da ta haife cikin kawai sai ta yi kwalliya irin wanda mai takaba ba ta yi. Sahabbai suka ganta suka ce, ke arba'atu ashhurin wa ashara, za fa ki zauna ne wata 4 da kwana 10. Wata 4 za ki zauna da kwana 10, kaga kwana 130 kenan. Sai ta ce a'a, ai ita ma tana haife ciki ta fita daga takaba. To su sai suka ɗauka ita ma hukuncin ta hukuncin wacce take a ba mai ciki ba. To da aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tabbatar da hukuncin ita ma wacce mijinta ya rasu ya batta da ciki, ko jiya ya rasu ta haihu yau ta gama takaba, ta gama. Kaga kwana ɗaya ta yi kenan gaba ɗaya. Sai zama ita ma mai takaba fita daga takabar ta in mai ciki ta haife cikin ta kawai, ba za ta zauna wannan wata 4 da kwana 10 ba. Sannan sai Allah ta'ala ya ce wala yahillu lahunna, bai halatta ba ga su matan da aka saka waɗanda za su yi idda ta jini ko tsarki uku, bai halatta gare su ba an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihin, su ɓoye abin da Allah ta'ala ya halitta a cikin mahaifarsu na daga ɗa ko kuma jini, bai halatta ba. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, in sun kasance sun yi imani da Allah da ranar lahira. To kaga a cikin nan akwai at-tahdhir, akwai tsoratarwa. Matan da aka saka in har sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar lahira, to ba bai halatta gare su su ɓoye abin da Allah ya halitta a mahaifarsu ba na daga ɗa ko kuma jini. Idan suka ɓoye ɗa, ashe da ɗa suka ɓoye, suka ce babu, kaga suka ce sun gama idda, kaga wani namijin zai zo ya aure su, ashe sanda ya aure su da cikin wani gidan. Kaga a nan gwam akwai fasadi mai yawa. Fasadi na farko, zaman zina take, shi ya fi komai girma. Fasadi na biyu, ta kai ɗan wani gida ta jingina da wani uba wanda ba nasa ba. Fasadi na uku, wannan ɗan da yiwuwar ya ci gadon wannan mijin na biyan wanda kuma ba ubansa ba ne, ba gado a tsakaninsu.
Tunda wanda yake cin gadon ka sai ɗanka, yusikumullahu fi auladikum. Kaga wannan shi ma fasadi ne. Fasadi na huɗu, canjan nasaba. Ga nasabarsa can ta ɗauka ta sa shi cikin wata nasabar daban, ma'ana ga familinsa can, danginsa, ta sa shi cikin wani. Shi sa Allah ta'ala ya ce bai halatta ba su ɓoye abin da Allah ta'ala ya halitta fi arhamihinna, a cikin mahaifarsu bayan an sake su. Bai halatta ba inda wani abu su bayani, saboda a wannan bigiran ita kaɗai za ta iya bayani tunda jikinta ne. Babinta ake aga ta yi haila ko ba ta yi ba, babinta ake aga ta yi tsarki ko ba ta yi ba, babinta ake aga yaya laulayinta da rashin laulayinta, yaya me take ji a jikinta, ita ta sani. Kaga nan bayani ita za a saurara, kaga nan al'amru ilaiha, kaga nan alqaulu qauluha, magana da magana ta za yi amfani. Sannan kuma ta iya yiwa wato sanda ya sake ta ɗin akwai haila, tunda kaga da shi ne za ta lissafa yadda ta ko ta yi tsarki sau uku daga haila ko ta yi jinin sau uku. To bai halatta ta ɓoye wannan hailar ba, tunda ai kaga har yanzu shi wanda ya saka, tunda saki ne raja'i, saki ko ɗaya ko biyu, akwai nafaka a kansa, shi zai ciyar da ita, shi zai zaunar da ita har sai ta gama me, sai ta fita daga iddarta. La tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujuna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana. Kaga idan ta yi jinin sau ɗaya, ta yi sau biyu, ta yi sau uku, sai ta nuna ba ta yi ba, kaga zai ci gaba da me, da ciyar da ita, zai ci gaba da ɗaukan nauyinta. Hasali ma idan da zai mutu, tunda bata gama me ba idda, kuma ita ta ɓoye ashe ta gama, ta yi jinin sau uku, ashe ta gwada sau ɗaya ta yi, kaga ta ɓoye abin da Allah ya halitta, ta ɓoye wani bayani. A ce ta yi jininta sau uku, sai ta gwada ita sau ɗaya ta yi jini, kaga saura sau nawa ta gama? Saura sau biyu, ashe kuma ta gama. To da zai mutu ma za ta ci gadonsa, da za ta mutu ita ma zai ci gadonta, tunda akwai igiya a tsakaninsu, ba ta gama idda ba, har yanzu yana da haƙƙi na mai arraja'a, tunda abu guda uku miji ne yake mallaka: annika wa talaq war raja'atu yamlikuha az-zawju, miji yana mallakar wayannan. Kaga bai halatta ba ta ɓoye wayannan abubuwan guda biyu, ko dai ɗa ko jini. Kar ta ɓoye ɗa saboda cutuwar da miji na biyu zai samu, kar ta ɓoye jini saboda cutuwar da mijin da ya saki shi ma zai samu. Bai halatta ba. Kaga kuma mun ga hikima ashe na zaman haila, har na zaman idda, har a yi haila sau uku ko kuma a yi sarki sau uku. Ashe hikima shine idan da wani abu a cikin mahaifar zai bayyana, wata ɗaya, wata biyu, wata uku zai bayyana. Idan ku ta yi jinin sau ɗaya ba komai, ta ƙara jinin sau biyu ba komai, ta ƙara jinin sau uku, tana da ciki? Ba ta da ciki, tunda gashi mahaifarta ba komai a ciki. Ashe ana so a gano kuɓutar mahaifa ne da aka sake ta a can gidan, ta zauna katte wani auren sai ta yi jini ko tsarki sau uku don a tabbatar a mahaifarta ba me, ba komai a ciki. To sai wata matsala ta taso yanzu kuma, akan iya yin sikanin. Nassin Qur'ani ya ce ta zauna thalathatu quru. Muka gano kuma wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Ashe dan a gano kubutan mahaifa shi yasa aka ce ta yi wannan zaman. Idan aka je aka yi sikanin, a yau aka sake ta, aka yi sikanin, aka tabbatar ba komai, ta gama idda? Ba ta gama idda ba, saboda bai dace da nassi na shari'a ba. Ko da an je an yi sikanin nan an ga babu komai, to dole ta zauna sai ta yi tsarki ko jini sau nawa? Sau uku. Saboda me? Saboda haka Allah ta'ala ya faɗa. A ina ya faɗa? A cikin Alkur'ani. A ina? A Suratul Baqara. A ina? Aya ta 200 ga ta nan da 28, a nan ya faɗa haka. Kaga idan dan sikanin ta je kuma ta yi aure ba ta zauna wannan salasata quru din ba, kaga ta sabawa ayar Alkur'ani, kuma bai halatta ba ta yi aure a wannan lokacin, tunda an ce ta zauna katte aure har sai ta yi wannan. Kaga idan ta gaggauto da yin auren kafin nunarsa, manista ajala amran ko shay'an qabala awanihi, wanda duk ya gaggauto da wani abu kafin ya nuna, wannan abun da ya gaggauto da shi sai a ce wannan abun uqiba bi hirmanihi, ana yi masa uquba da haramta masa abu. Saboda haka wacce ta gaggauto da yin aurenta kafin iddatta, aka sai a haramta mata. Wanda ya gaggauto da auren wata kafin a iddatta ta cika, ya gaggauta, sai ya haramta masa. Wanda ya kashe wani Dan ya gaggauto da cin gadonsa, dan akwai gado a tsakaninsu, kuma shi mai dukiya ne, sai yake so ya ci gadon, kada shi ya riga shi mutuwa bai ci ba, sai ya kashe shi. Ba ya kashe shi dan ya gaggauto da cin gado ba? To shi ma wannan uqiba bi hirmanihi, za a yi masa uquba da ba zai ci gadon ba. To duk irin wayannan suna kwatanta mana cewa ko da na'urorin zamani za su iya gaggauto maka da wani abu da za ka san akwai ko babu, don ya halatta maka wani abu, to ba zai iya halatta maka ba. Allah ta'ala alam. Allah ta'ala ya ce a wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna. Bu'ula jam'u ne na ba'alu. Ba'alu shine miji a lugha, kuma ba'alu wani maɗaukaki wanda yake sama. To kaga mazajen wannan matan da suka yi sakin, a haqqu bi raddihinna, su suka fi cancanta da su mai da matansu ɗakunansu, ai bi muraja'atihinna, muraja'a, su mai da su, walau abaina minha, ko da matan sun ki. Sanda mace aka sake ta tana idda, bata karasa idda ba, mijinta zai iya mai da ita ɗaki ba tare da ya lura ta yadda ko bata yadda ba, in dai ya ce ya mai da ita ta koma. In dai ya ce ya mai da ita ta koma. Tunda wa bu'ulatuhunna, mazajen mata waɗanda suka sake su, a haƙƙu, su suka fi cancanta aka bai haƙƙi, bi raddihinna, gurin mai da su ɗakin su, in aradu islaha, idan mazajen sun nufi zaman sulhu tare da matan, ba zaman cutarwa ba. To wannan in aradu islaha, wasu sashin malamai suka ce sharaɗi ne. Wannan haƙƙin naka da kake da shi na raja'a, akwai sharaɗin idan kai nufin zaman lafiya. Idan ku kai nufin ka mai da ita ne don ka cutar da ita, to bakka da wannan haƙƙin. Wannan shine kamar su al'allama Abdurrahman Sa'adi a nasa tafsirin shi ma ya tafa wannan ra'ayin, ya ce shine arjahu, shi yafi inganci. Amma jamhurin malamai abin da suka tafi a kai, in aradu islahan, idan sun yi nufin sulhu, to wannan baya cikin sharaɗin da sai da wannan ne kake da haƙƙin raja'a, haƙƙin kome, haƙƙin mai da mata. Za ka iya mai da ita ko da baka yi nufin wannan ba, sai dai idan baka yi nufin wannan ba kana da zunubi, amma wannan zunubin ba zai hana ka kuma a ce ya lalata maka wannan haƙƙin na mai da ita. Wannan shine maganar jamhurin malamai, za ta koma ɗin ko da bai nufin sulhu ɗin ba, amma yana kan zunubi saboda ya saba hukuncin Allah. Allah ta'ala ya hana, ya ce wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna. Ya faɗi wannan, kar ku takura musu. Wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, shi ma ya hana. La tumsikuhunna, kar ku riƙe mata ku ki ku sake su, diraran, dan cutarwa, lita'tadu, dan ku ƙetare iyaka cikin sha'anin su. Kaga Allah ya hana. To idan kai ma kai nufin ka mai da ita ne dan ka ci gaba da kuntata mata, kana kan haram, amma hakan bai lalata maka, bai saryan maka da haƙƙin da kake da shi na kamar da ita ba. Wannan shine maganan mafi yawan a malamai, kuma kamar haka ne al-Imam al-Baghawi shi ma ya zo da shi a tafsirinsa. Sannan Allah ta'ala ya ce walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Walahunna, ya halatta su ma a ba su, su ma sun samu a ba su, mithlu alladhi alayhinna, misalin abin da yake kansu na wasu haƙoƙi, bil ma'ruf, da ma'rufi. Ai kaga akwai haƙoƙi akan mata wanda maza suke da shi. Namiji akan matarsa yana da haƙoƙa, wajibobi da yawa wanda dole sai ta bashi. To kamar yadda kai kake da haƙoƙa da yawa akan ta sai ta baka, kai ma tana da wasu haƙoƙi wanda wajibi ne ka bata su. Shine walahunna, su ma matan suna da mithlul ladhi alaihinna, irin misalin abin da ya wajaba akan su sai sun bayar na haƙƙi, su ma suna da nasu haƙƙin a gunku ko maza, bil ma'ruf, da kyautatawa. To da wannan ne Abdullahi ibn Abbas ya ce wani lokaci a tazayyan, nakan yi kwalliya, na sa kaya masu kyau, ba don komai ba don matata ita ma ta gani, saboda ita ma tana da haƙƙi ta ga irin wannan a guna, kamar yadda ni ma nake da haƙƙi in gani a gurinta, ita ma ta gani tsaf tsaf. Kada ya zama kullum ita ce za ta yi kwalliya ka gani ranka ya sanyi, amma kai ba za ka yi ba. Yadda kai kake so ta yi, ita ma akwai buƙatar kai ma kai ta gani. To sannan wannan a shi haƙƙin ba mumatsalar ba na mumatsala ba ne ba na wato aiki, ba na mumatsala ba ne na aiki, misali na aiki, a ce duk abin da ta yi maka sai kai mata, ba irin wannan ba ne.
Kama ce in tai maka wanki, kai ma sai kai mata wanki, in tai maka girki, kai ma sai tai maka girki. Ba irin wannan irin abin da suka yi muku kuma sai kun musu, ba irin wannan mumathalar ba. Sai su yi muku da irin nasu, kai ma kuma kai musu mukafa'a da irin abin da ya shafi haƙoƙan mai maza. Annabi sallallahu alaihi wasallam a Hajjatul Wada, a ruwaya ta al-Imam Muslim, yake cewa ittaqullaha fin nisa, ittaqullaha fin nisa'i, ku ji tsoron Allah a cikin sha'anin mata, matan ku na aure ku ji tsoron Allah. Yake cewa innakum qad akhastumuhunna, ku kun same su, kun auro su, kun riƙe su, sanda kuka riko su kuka auro su, kun yi wannan ne bi amanatillah, da amana ta Allah. Ashe mata amanar Allah ne a hannun mazajensu. Kaga idan ka ci amanar ta, amanar Allah ka ci. Tunda innakum qad akhastumuhunna bi amanatillah, da amanar Allah kuka auro su a gidajensu. Mutane ne ana son su, suna da iyaye, sai aka ɗauka aka baka ta zogon ka dindindin kuma. Sannan yake cewa kuma tunda kun auro su da amanar Allah, wastahalaltum furujahunna bi kalimatillah, kuka halatta wa kanku farjojinsu da kalma ta Allah. Allah ta'ala shi ya halatta muku wannan a Alkur'ani, ya ce fankihu ma taba lakum min nikahu, kuma dukuli shay'i fi shay, fankihu ma taba lakum min nisa. Kaga da kalma ta Allah kuka halatta wa kanku wannan tsaraicin nasu. Saboda haka ya ce su kuma matan lalle lalle su tabbatar Allah yuti'an, kada su shigar da wato furusha kunna ko kuma furushakum, ɗakunanku, shimfiɗarku, kar su shigan muku da ahadan takarahuna, wani mutum wanda ba kwa so ya shigan muku tarakan miji. Kada mace ta kai wani tarakan mijinta in ba da me ba, in ba da izininsa ba, kar ta shigan masa da shi wannan gurin. Sannan ya ce su kuma matan fa in fa'alna dalika, idan ku suka aikata haka, fadribuhunna, ku doke su, amma darban ghaira mubarrihin, duka ba mai ba mai ratsa kashi ba, ba mai tada jiki ba, ba wanda zai tada jiki ya rudu-rudu ba, shine ghaira mubarrihin, ba mai wanda zai fasa kashi, ba irin wannan dukan ba, duka na ladabtarwa. Sannan a wani kuma ruwayar yake cewa ku ciyar da su daga abin da kuka ci, ku tufatar da su daga kuma yadda kuke kan ku tufa. Sannan kuma ya ce wala tuqabbih, kar a riƙa zagin su. To kaga duk wannan su ma walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, ana son husnul ishra, kyakkyawar zamantakewa da su. To daga cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyautata zamansa da su, har yakan yi tseren gudu da Aisha radiyallahu anha. Farkon aurota tana da siririn jiki, ita ta wuce shi a tseren gudu. Sanda ta yi kauri a gidansa bayan wasu shekaru suka yi tseren gudu, shi ya tsere mata saboda jikinta ya yi kauri, yanzu ba shafal shafal take ba. Ya ce mata hadihi bitilka, wannan na fanshe da waccan da kika yi min, yanda na tsere miki, to hadihi wannan tserewar da na ci nasara a kanki, bitilka na fanshe da waccan ke ma da kika yi min ta farko sanda kina siririya kin tsere min. To kaga duk wannan husnul ishara. Amma ba daidai ba ne a ce shi in ya shigo gidansa ya zama zaki. Eh, inda ya shigo idza da kala asida ya zama asadu, ko ya shiga yana balla wasu abubuwa, ko duk maganar da zai faɗa mai kaushi ce, ko kuma tsananinsa a nan yake, ko kuma bala'in da ya ebo ma a waje a gidan yake huce shi. To duk ba haka ba ne ba. Walahunna, su ma sun samu a ba su mithlu alladhi alaihinna, irin misalin abin da yake kansu na haƙoƙa a ba su su ma bil ma'ruf, da kyautatawa. Walin rijali alaihinna daraja. To amma ya tabbata ga maza akan mata suna da wata daraja, suna da wata fifiko cikin haƙƙi na daga wajibobi, dole su a yi musu biyayya. Sannan kuma wannan za a yi musu biyayya saboda abin da suka bayar na sadaki da kuma abin da suke bayarwa na ci na yau da gobe, suna ciyar da matar. Kaga ashe suna da wani ƙarin daraja da fifiko da shugabanci da siyada akan matansu. Daidai da faɗin Allah ta'ala, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, ay qawwamun ala wazn fa'al. Kaga siga ce ta mubalaga, su ne masu wato shugabanci da tsayuwa akan mata. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim, ba su suke ciyarwa ba, in ba lafiya su za su ba da abin da za yi magani, in ba tufa su za su, gun zama su za su bayar, abinci su za su bayar, kuɗin makaranta su za su bayar.
Ilimi su za su bayar, tarbiyya su za su bayar, duk wani nauyi na 'yan kwaji-kwaji, abin da ya shafi man shafawa, sabulu, omo, duka su za a tambaya. To kaga kuwa yanda aka ɗaura musu wannan nauyin, to kuma fa akwai daraja, ƙarin daraja. To sannan kuma yadda aka ba su daraja, su ma ba sa tafi da daraja haka kawai ba a ɗaura musu me ba, nauye-nauye. An ba su daraja sai aka ɗaura musu nauye-nauye, an ɗaura musu nauye-nauye sai aka ƙara musu daraja akan mata. Saboda haka a zamantakewa a musulunci ta auratayya, a musulunce walin rijali alaihinna daraja, ga mazaje akan mataikunsu akwai daraja da fifiko da shugabanci a gida. Wanda zai zo yana magana kallabi tsakanin rauna, kuskure yayi. Ko kuma wanda zai magana cewa da mace da namiji duk daidai ne a zamantakewa ta aure, kuskure yayi. Akwai superior, akwai inferior. Mazajen su ne superior, matan su ne inferior. To ta yaya ma shi zai ɗau nauyin duka gun zama da ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da rashin lafiya, ke duk baki za a yi? Mai bayarwa da mai karɓa akwai fifiko. Kullun yadul ulya khairun min yadis sufla, mai miƙawa ya fi mai karɓa. To ya shine mai miƙawa, ke ce mai karɓa, kuma mai karɓa zai ce daidai yake da mai miƙawa? Ya wanda shi ya je ya nemo auren, ya tura, ya biya sadaki, aka bashi, aka ɗauko, duk shi yawan nan, ki ce daidai kike da shi? Ba zai ba. Walin rijali alaihin na daraja. Saboda haka ga mazaje akwai ƙarin fifiko na daraja da falala da fifiko akan da kuma akan matayensu, saboda haƙƙin da yake kansu suke bayar da shi na mataye yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fi nasu yawa, saboda haƙƙin da ke kan maza ya fi na kan mata yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-duniya mata'a, duniya dan jin daɗi kaɗan ne, wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah, mafi alkhairin jin daɗin ta mace ta gari. Wacce ce? Idan nazara ilaiha sarratu, wace in mijinta ya kalla zai ji daɗi saboda ba ta da matsaloli, ba ballagaza ba ce. Wa idza amaraha ata'atu, in ya bata umarni bi take. Wa idza ghaba anha, idan baya gida, hafizathu fi malihi wa nafsiha, za ta kiyaye masa dukiyarsa, za kuma ta kiyaye kanta, mutuncinta. Ba za ta dinga fita waje ba, za ta dinga daga murya wasu mazan suna ji ba, ba za ta shigo da wasu mazan ba, ba za ta yi abin da da zai gani zai yi kishi ba. Sannan kuma dukiyarsa, abin da ya shafi abincinsa, abin da ya shafi abin hawansa, abin da ya shafi littattafansa, abin da ya shafi takaddunsa, abin da ya shafi takalmansa, duka wa'annan yana cikin malihi, mai gadin wannan ci. A musulunci sai ta kiyaye masa dukiyarsa, ta kiyaye masa kuma kanta. Amma ba zai yiwu a ce shi komai nasa takaddunsa yara ya gawa su kai, in an magana ta ce ba sa ji, to ba mace ta Garba ce. Saboda a mace ta gari a siffarta akwai wai za ba ana hafizar fi malihi wa nafsiha. Ba za ta yiwu a ce shi in dai baya nan ya zo zai sa riga kuma a ce manja aka zubar a kai ba. A ce me yasa? A ce yara ne ba sa ji. In aka faɗa musu su ƙarshen faɗanta na ƙarshe ta ce zan faɗa wa babanka, shine faɗanta na ƙarshe. Kamar ita ba za ta zama hafizar fi malihi wa nafsiha ba. Kaga wannan kuskure ne duka. Ba ta zama ta ɗauki salaha irin na fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi, shine hafizatun lil ghaibi, suna kiyayewa an mazajen ba sa nan bima hafizallah. Sannan sai Allah ta'ala ya ce wallahu azizun, Allah ta'ala al-azizu ne a cikin mulkinsa, mabuwayi ne, la yuqaharu, ba a rinjayensa. Sannan kuma Hakim, sannan kuma mai hikima ne cikin wato abin da yake jujjuyawa ga halittarsa cikin ayyukansa. Sai Allah ta'ala ya ce at-talaqu marratan.
الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها. ومن يتعد حدود الله فأولئك
Na'am, Allah subhanahu wataala anan da ya ci gaba da mana bayanin sakin da za a iya yin kome a cikinsa. An faɗa mana na farko, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, kaga saki ɗaya kenan. Saki ɗaya raja'i ne, za a iya mayarwa. To sannan bayan haka at-talaqu marratan, saki sau biyu shi ma za a iya mai da mace, shi ma raja'i ne. At-talaqu marratani, saki marratani sau biyu, shi ma har yanzu akwai sauran igiya, kan ta gama idda mijinta zai iya mai da ita, in dai saki biyu ne ya afku a tsakaninsu. To wannan a da mutum a jahiliya zai kasance ya saki matarsa, idan ya saki matarsa sai ta kusa gama idda sai ce ya dawo da ita. Amma da ya dawo da ita ba ta dawo a matsayin matarsa ba, ba ya dawo da ita bane don su zaman lafiya na jin daɗi na nishaɗi da mawadda da sakina da rahama. Ya dawo da ita ne don kar ta ƙarasa idda ɗin ta fita ta auri wani, shi sa ya dawo da ita. Kaga da ta zama matarsa, a ran da ta zama matarsa ɗin kuma sai ya ƙara cewa to na sake ki. Kaga yanzu sabuwar me za ta saka? Sabuwar idda. Tunda da ta kusa gama bai fi saura kwana ɗaya ko biyu ta gama ba misali. To sai ta ƙara iddar, ta ƙara ta kusa gamawa sai ya ƙara cewa na dawo da ki. Kaga ta zama me? Matarsa. Sai ya ƙara cewa na sake ki. Kaga za ta sake sabuwar me? Idda. Sai ta ƙara yi ta kusa gamawa sai ya ƙara cewa na dawo da ki. Yana cewa na dawo da ki sai ce kuma na sake ki. Sai ta irga idda, saboda a jahiliyar wai yana wannan ne dan shi bai zauna da ita ba kuma ya hana ta ta gama idda ta auri wani. Tunda ba haddade ba iyakance saki wanda idan ya kai wannan kuma baka isa ka dawo da ita ba, saboda ƙofa a me take? A buɗe take. To sai musulunci ya ce at-talaqu marratan, an yi na ɗaya, saki na biyu ma za ku iya dawo da su har yanzu. Kaga an baka dama har sau nawa? Har sau biyu. To wannan at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'ruf, an baka dama fa imsakun bi ma'ruf. Damar farko, ko dai ku riƙe matanku bayan wannan sakin da kuka yi musu ta hanyar dawo da su raja'a, ku riƙe su imsak, amma bi ma'ruf, da kyautatawa, ba don cutarwa ba, ba don ku wulaƙanta su ba, ba don ku ɗauki wata fansar wani abu da suka yi muku ba, abin ya wuce, ku yi shi bi ma'ruf, ku yi zama mai kyau na kyautatawa. Au tasrih, ko kuma ka batta ta tafi. Zaɓi na biyu, ai irsalahun, ai shine ka bar su su tafi kawai, bi ihsan, shi ma da kyautatawa. Idan ka so sanda kai saki guda biyu zaka iya dawo da ita, bata gama idda ba, za kuma ka iya ƙyale ta ta ci gaba da mai iddarta har ta gama iddar, amma shi ma ka yi wannan bi ihsan, ai ba tare da ka tauye mata wani hakkinta ba. Wala yahillu lakum, bai halatta ba gare ku ku maza waɗanda saki ya afku ta hanyarsu, ta hannunsu ga matansu, bai halatta ba an ta'khudhu mimma ataytumuhunna, ku karɓa daga abin da kuka ba su na daga sadaki, bai halatta ba in ku kuka sake su. A ce ka sake ta, bayan ka sake ta kuma ka karɓi, bai halatta ba. A yaushe ne kar ku karɓi shay'an, wani abu na daga sadaki, idan ku kuka yi sakin da kanku, illa an ya khafa, sai dai idan mijin da matan ne suka ji tsoro su biyun, ba kai ka sake ta ba, tsoro kuka ji Allah yukima hududallah, cewar wannan fa zaman idan suka ci gaba da zama na aure ba za su iya zuwa da abin da yake shari'a ta iyakance musu na haƙoƙi ba. Kamar ita mace sai take jin idan ta ci gaba fa da zama da wannan mijin, haƙoƙan da Allah ta'ala fa ya ɗaura mata ba za ta iya sauke shi ba. Kaga za ta yi zaman saɓon Allah, tunda shi bin miji bin Allah ne cikin abin da bai saba wa Allah ba. Sai ta ji kuma ba za ta iya masa wannan haƙoƙan ba. Kaga ta ji tsoron daga ban, ko shi mijin ya ji tsoron ba zai iya tsayar da wato wasu iyakoki da Allah ta'ala ya gindaya a zamantakewarsu ba. To idan wannan aka samu wannan, fa in khiftum, idan kuka ji tsoron Allah yuqima hududallah, cewar ba za su iya tsaye da haƙoƙan Allah ba su biyun ma'auratan, fala junaha alaihi ma fi maftadat bi, wato babu laifi a kansu su biyun cikin abin da suka fanshi kansu, fi maftadat bi, cikin abin da ita matan suka fanshi kansu da shi, ko ita macen ta fanshi kanta da shi daga gurin namiji. To wannan shi ake cewa khul'u.
Kaga can farko at-talaqu marratan, shi ma talaqu ne. To yanzu kuma sai aka biyo baya da zancen kul'i. To da wannan ne shi ma aka sami saɓani tsakanin malamai, wai kul'i saki ne ko ka kul'i ba saki ba ne? Wanda suka ce ba saki ba ne, ai saki uku ne mutum ba zai iya mai da matar ba har sai ta auri wani namijin ko? To an yi magana wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, saki nawa? Daya. At-talaqu marratan, saki nawa? Biyu. Fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'di, saki nawa? Uku. Kaga nan saki uku aka yi magana, kul'i kuma ratsa shi aka yi a cikin wayannan sakunkunan guda uku. Akwai saki na huɗu? To tunda ba saki na huɗu sai suka ce kul'i kenan ba me ba ne, ba saki ba ne, tunda an yi zancen saki na ɗaya, na biyu, na uku, aka ratsa zancen kul'i. Wasu kuma suka ce ai zai iya idan ta bashi kul'in kuma ya haɗa mata da me, da saki. Kamar yanda saki na ɗaya akwai haƙƙin raja'a a gun miji, wa bu'ulatuhunna haqqu bi raddihinna, zai iya mai da ita. A saki na biyu ma fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, zai iya mai da ita, zai kuma iya batta. To idan kul'i ne ita ta fanshi kanta, kamar yanda ya faru asalin saukar ayar ga Thabitu bin Qais bin Shammas, ya aure Habiba, da ya aure ta ya ba ta sadaki wasu lambuna ƙwaya biyu, hadikatain, gonar sarafi biyu ya bata a matsayin sadaki. Haka kurin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bilgalas da irin ya fito sallar asuba da irin ragowar duhun dare, sai ya ga mace a tsaye, ya ce wace? Ta ce Habiba matar Thabitu bin Qais. Me ya faru? Ta ba shi labari ba za ta iya zama da Thabitu ba. Kaga wannan ba shi ya sake ta ba, ita ce ta ji ba za ta iya ba. Ruwayoyi ne kala-kala, duk Ibnu Kathir ya kawo su. Wani lokacin ta faɗi dalili saboda dimama, yana da muni sosai, in ta gan shi cikin mazaje sai ta ga ya fita daban, kuma yana da gajarta mai yawa, in ta gan shi cikin mazaje sai ta ga kowa ya fi shi tsawo, to wannan ba za ta iya ba. A wata ruwayar kuma a'a, ta ce mutum ne wanda addininsa ba wata matsala, ɗabi'arsa ba wata, ɗan aljanna ne fatan yana duniya. Tunda waccan ayar da ta sauka, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ai daina zuwa yayi inda annabi yake saboda yana da gunjin sauti. Har sai da annabi ya tambaya ina Thabitu, aka ce yana nan. Me ya hana shi zuwa? Aka tambayo shi, ya ce saboda shi sautinsa gunjin murya yake da ita, kar ya zo gaban manzo Allah yana daga wannan muryar, shi ya hana shi zuwa. Annabi ya ce ku kira shi, ai shi dan aljanna ne. Kaga tun a duniya annabi ya ba da shaida me dan aljanna. To yana da matsala cikin addininsa, yana da matsala cikin ɗabi'arsa, amma kawai Habiba ta ji ba ta son sa. Annabi ya ce za ki iya mayan masa da lambinsa? Ta ce eh za ta iya. Aka ce ta mayan masa, ya ta mayan masa. An yi kul'i ko ba yi ba? An yi kul'i. Ta mayan masa da sadakinsa ta. To wai kul'in iya sadakin ne za a mayar ko za a iya tambayar sama da sadaki? Saboda aya ta ce fi mabtadat bi, cikin abin da ta fanshi kanta da shi, ba a iyakance ba. Idan aka karɓi iya sadaki mustahabi ne, in an ƙara akan sadaki ya halatta. Shi ɗin kuma raja'i ne ko ba raja'i ba kul'i? Idan ya haɗa da gun malamai, ya bayan kul'in ya ce to na sake shi bayan ta bashi, to sai suka ce zai iya dawo da ita. Idan kuma kawai ita ta fanshi kan kawai ta tafi, ba zai iya dawo da ita ba, saboda ita ce da izinin a hannu, ba shi yayi saki ba, ita ta me ta fanshi kanta. Kaga da shi yayi saki zai iya cewa ya janye me sakin. Idan ko ita ta fanshi kanta, in ya ce na janye sakin, ya ce dama ba saka ta kai ba, balanta na kame ka janye abin da anya ko baka daura ba ka iya warware shi, abin da baka wannan abin da ta fanshi falajuna alaihi ma fi maftada bi, ba laifi gare su cikin abin da ta fanshi kanta da shi, shine na kuli idan ta bayar da wannan. To idan ta yi wannan ta fanshi kanta, malam a nan gun yake cewa ta fanshi kanta bilmal da wannan dukiyar don ya sake ta, la haraja, shine fala junaha ala zawj, akan mijin, fi akhazi, gurin karɓarsa, tunda Allah ta'ala can ya ce wala yahillu lakum, bai halatta gare ku ba ku maza, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, bai halatta ba ku karɓa, illa an yakhafa Allah yuqima hududallah. To fa in khiftum Allah yuqima hududallah fala junaha alaihima, ba laifi a kansu Fi maftadat bi, cikin abin da ita ta fanshi kanta, ita saboda ɓangaren in ta fanshi kai, idan ta tambayi saki akwai haramci. Shi kuma idan ya karɓi wani abu a gunta, Allah ya ce bai halatta ba. To kaga da shi in ya karɓa, Allah ya ce bai halatta ba. Wala illu lakum an ta'khudhu ma ataytumuhunna shay'an. To amma illa an yakhafa Allah ya kima hududallah. To fa in khiftum Allah ya kima hudud fala junaha alaihima. Da shi ɗin da da aka ce bai halatta ya karɓa ba, a yanzu in ita ce za ta fanshi kanta ta ji ba ta son zaman. Wancan abin da aka ce bai halatta ya karɓa ba, da ya karɓa yanzu ya me? Ya halatta, la junaha. Ita kuma da da aka ce ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha at-talaq min duni ba'sin fa haramun alaiha ra'ihatul janna. Duk matar da ta ce miji sai ka saken, haka kawai ba tas ba as, haramun ne ta ji kamshin aljanna, ba a so. To amma idan da wani ba'as ta gano, ita ma an ɗauke mata wannan mai laifin, shine fala junaha alaihima. Ita an ɗauke mata nata idan da wani ba'as, shi ma an ɗauke masa nasa idan ita ce ta game ba za ta iya zama ba ta bashi, in ya karɓa ba laifi, shine fala junaha alaihima. Su su biyan kowa an janye masa wannan laifin fi maftadat bi. To Allah ta'ala ya ce tilka, wa'annan hukunce hukuncen da aka ambata shine tilka din hududullah, iyakokin Allah ne, iyakoki ne na Allah ta'ala yake bayyana muku su, ku aiwatar da su a alaƙar ku ta zamantakewa. Idan saki ya gindaya, haka za ku bi shi. Kamar yadda aure idan shi ma ya zo, Allah ya faɗi yadda za a yi saki, Allah ya faɗi yadda za a yi bashi, Allah ya faɗi yadda za a yi jingina, Allah ta'ala ya faɗi yadda za a yi idda, Allah ta'ala ya faɗi yadda za a yi yaye, ya za a yaye yaro, Allah ta'ala ya faɗi yadda za a yi gado, Allah ta'ala ya faɗi yadda za a yi. Sannan matan kala-kala, wacce ta mutu, mutuwa aka yi aka batta, Allah ya faɗi ya za ta zauna, ya iddata take. To kaga Alƙur'ani kundi ne wanda ya tattaro hukunce-hukunce ta zamantakewa gaba ɗaya, ya tattaro komai. To wayannan iyakokin Allah ne, fala ta'taduha, saboda haka kar ku ƙetara ta, kar ku ƙetara. Wa man yata'adda hududallah, wanda duk yake ƙetare iyakokin Allah, waɗannan mutanen fa ulaika humuz zalimun, su ne masu zalunci. Wayannan su humuz zalimuna, su ne azzalimai, masu zalunci. Tunda taya suka yi zalunci? Ta sun yi zalunci ne sakamakon ƙetare ko kuma kusantar ko keta iyakokin Allah da yi. To ga wasu iyakoki nan Allah ya sa mana a cikin wayan ba'ada, bayan wancan na biyun. To daga na ukun, fala tahillu lahu min ba'd, ba ta halatta gare shi bayan wannan na uku. Ita wa? Almutallaka, wacce take sakakkiya, a-thalitha, saki na uku, ko kuma ba almutallika a-thalatha, ko kuma ba'da talqa a-thalitha, bayan saki na uku. To kaga wancan yanayi da suke na mugunta a jahiliya, a sake ki kin kusa gama idda a maida ki, a ƙara sakakki kin kusa gama idda a maida ki, a ƙara sakakki, na nawa kenan? Na uku. To yanzu kuma ba ya sa maida ki ba, kaga kin sami yanci. To da Allah musulunci kwato wa mata yanci ya ko ba kwato masu ba? Da can fa za a iya sakakki sau 1000 ana mai da ki, tunda ba haddade ba, ai ta sakakki ana mai da ke, ai ta sakakki sai kin kusa gama idda, tunda ba haddade nawa ne wanda in kai daga nan kuma ta zama muharramarka, har sai tukunna wani abu kuma ya gindaya, har sai wani mani'i da ya hana ka aure ta an samu irtifa'ul mani'i, ɗagewar abin da zai hana kuma. To kaga musulunci ya kwatan mata. To fa in tallaqaha, idan ya ƙara sakinta na uku bayan wancan guda biyun, fala tahillu lahu, ba ta halatta gare shi kuma min ba'd, bayan wannan sakin na uku, hatta tufidul ghaya, har sai sanda tankiha zaujan gairahu, har sai sanda ta auri wani namijin wanda ba shi ba, ta shiga ta je ta auri wani namijin. Idan ta je ta auri wani namijin ba shi ba, yayin da mijin ya sako ta, to wannan kuma idan ya sako ta bayan auren da ta yi, to fa in tallaqaha, idan shi wancan miji na biyu mai sabon auren ya sake ta, fala junaha alaihima, babu laifi a kansu, ita wannan matar da mijinta na farko wanda ya mata sake nawa? Uku. Da ita da shi ba laifi bayan ta fito daga wancan gidan, an ya taraja'a, su kuma yi kome zuwa aure bayan karewar mai iddatta daga fitowar sabon miji, miji na biyu. In zanna, Idan sun yi zato mafi rinjaye, tunda wannan zannun a ba zanna na tsammani, kamar da Allah ta'ala ce alladhina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, kaga zannu a nan kamar na yaƙini ne. Idan sun tabbatar an yi kima hududallah, za su tsaida iyakokin Allah cikin zamantakewarsu, ba za su yi irin ta da ba. Tilka hududullah, wayannan iyakokin Allah ne, yubayyinuha, da yake bayyana su, liqaumin ya'lamun, ga mutane waɗanda suke sanin wayannan su yi tadabburi a cikin su. To wannan saki na uku idan aka yi, ta nesanta, ba shi da haƙƙin raja'a. Zancen wa bu'ulatuhunna a haqqu bi raddihinna fi dhalika, ai fi dhalika talaq na farko, wannan wal mutallaqatu yatarabbas, ai fi dhalika, cikin wannan saki ɗaya ɗin. Sannan at-talaqu marratan, shi ma fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, zai iya imsak raja'a, zai iya tasrih. Sai na uku, fa in tallaka kuma fala tahillu lahu min ba'd, ba ta halatta hatta tankiha zawjan gaira. To wannan mijin da za ta aura a tabbatar kuma ba auren kisan wuta ba ne, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu al-muhallila wal muhallala lah, al-muhallila wal muhallala lah. Allah ya tsinewa wanda yake auren wata mata wacce aka saka sau uku, amma ya aure ta ne don ya ɗan zauna da ita kaɗan, ya sako ta ta zama halal ga mijinta na fari da ya mata saki uku. Kaga ya auro ta ne don ya sako wa wannan ita. To wani lokacin kuma akan samu wanda shi mijin farkon ne wanda ya saki uku zai nemo wani ya ce ka zo ka auren min wanci, zan ba da sadakin, zan baka lada kai ma, tunda an sha zuwa da irin wannan fatawar. Wani ya zo ya ce min gashi wani ya faɗa masa zai ba da sadakin, kuma shi ma ya yanka masa wani lada da zai bashi, ya auri matar da ya saka sau uku. In ya aure ta kaman sati ɗaya ya sake ta, kaga ta yi hatta tanki a zaujan gaira, kaga ta dai auri wani ko. To da Allah nan waiwa ake so a yaudara? Allah bai san komai ba. Sai ya to wannan almuhallila, shi wannan wanda ya aura din dan ya halatta wancan wanda zai biya shi kuɗin, wancan wanda zai biya kuɗin za a halatta, shine muhallalala, wanda za a halattawa ta koma gunsa. To da kai mai aura dan ka sako ta koma, da shi wanda aka sako, da shi wanda aka sakowa, da kai mai aura ka saka ta koma, da kai wanda aka sakowa ta komo gurinka, kai ne muhallalala, duk kun shiga la'ana. A wata ruwayan ma taisana aka kira ku, bin siraye ƙwaya biyu da kai da shi. To aure za ta yi mai niyyar zama aure na gaske, kai ma ka aure ta da niyyar ka auro ta ne ku zauna aure na gaske. Sannan kuma ba tana zuwa za ta fito ba, hatta ta zuƙa usailatahu wa ya zuƙa usailataha, sai ya ɗanɗani zumanta, ita ma ta ɗanɗani zumansa, ma'ana sai sun sadu, sai an sami mujawazatul khitani alkhitana, sai kaciya ta ƙetare wa kaciya, sai an sadu a wannan auren. To kuma akan sami wani lokacin shi bai sani ba, wanda zai aura ɗin na biyu bai sani ba, matar ce take da ƙudurin yin auren kisan wuta, kaga shi a nan baya cikin sinuwa, sai ta shiga kuma ya aura, an zauna, sai kuma ta tada balle gidan 'ya'yanta za ta me, ashe na kisan wuta ta, kaga shi ba ruwansa, ita ce mai matsala.
Idan ya yadda ya karɓi irin wannan kuɗin, zai aure ita matan, to kuma da niyyar ko ya aure ta ba zai sako ta ba. Shi kuma wannan ya matsayin?
Ba zai karɓi kuɗin ba, saboda kuɗin asali da sabo aka yi nufin ba da su. Wannan kuɗin ba zai karɓe su ba. Eh, kaman wai kana nufin shi ma ya yaudari wannan ɗin, ya ce ya zan karɓa ɗin, kamar da ake ta kuɗin yan siyasa, ku karɓa ku ƙi ku zaɓa, ko ku karɓa ku yi ra'ayi, kai ma ka karɓi kuɗin kuma kai, ko ba haka ba, irin uquba kai masa ko kar ka karɓa, saboda abin da yasa wala takun man khanaka, kar ka ha'inci wanda zai hayance ka, balanta kuma ka ha'inci wanda zai ha'in ka, bar shi kawai, ka ce masa, kai masa nasiha, kai masa wa'azi kawai. Sai dai idan kai ɗin ka je ka aure ɗin ba tare da ka karɓi kuɗinsa ba, ka je kai haka ma ta faru shi ma a gabana an zo ana kuka, haka ta zo ta yi na kisan wuta.
Ashe na kisan kawai Allah ya kaddara wani ɗa aka haifo ɗan, ga ta gashi lalle sai ya sake ta, shi kuma kuka yake ba zai saka ba, kukan hawaye. A irin auren da muka yi a Hizba, irin ku zo a ɗaura kawai, wata ta zo da wani a Hizbar aka ɗaura auren, ashe wancan saki uku ne take so ta koma, Allah ya kaddara ɗa kuma, shi kuma ya ji matar taimar, ita kuma can gidan take so ta koma, ya zo kuma yana kuka shi ba zai ba, kukan hawaye, ta rufa mai asiri, ga jaririn ga komai. Ita kuma tana a'a gaskiya ita ma ya rufa mata asiri ta koma can, ba ta da nutsuwa, ita a tanzara take, lalle sai ta koma can, ba dai kuma Allah ya kaddaro haka. An kuma sami irin wacce bata tare ba. Dama ni ina ganin zubin su na ga kaman basu macin ba, da na kalle sa a ido, na kalle ta na kallon na ga anya wannan ba lallaba shi tai ba, tunda shi kansa ta yaya, wai a kamfani ta gan shi, kamfani nan ko gwangwani ne ko ina ne, nan suka zo min duk suna aiki. Wai ta aura ita tun kanta tare ma, da ya je ya same ta suka sadu din, kafin fa ta tare a gidan, sai kuma ta tubure, tunda da an ce ta zuka usailata huwa zuka usailata, ko ji ta an faɗi hadisin, ta ga in dai an kwanta din ai an gama, to sai kuma ta ce ya saka. Muka ce ta faɗi gaskiya da wannan, ta ce gaskiya aka dama ta yi niyya kawai dai ta yi aure don ta koma can gidan. Kaga duk akwai irin wannan incident ɗin. To da mutane sanda Allah ta'ala ya sa wasu ka'idodi, idza tallaqtumun nisa fatalliquhunna li'iddatihinna, an kai nufin sakin, kakkai sakin tukun, ka bari sai ta yi jini ta kare ta yi tsarki baka kusance ta ba. Wataƙila sanda ta ɓata maka rai, kafin ta yi jini ta gama jinin, tana cikin jinin, kafin ta gama jinin ta yi tsarki kuma ka ganta fresh, wataƙila ka canja zuciyarka ka fasa me, ka fasa sakin. Kaga an ɗan baka wani lokaci, kakkai sakin wuf, ka bari ta yi tsarki ta gama, baka shafe ta baka saka. Kaga wannan ana hana ka ne kakkai sakin wuf. To sannan bayan kai sakin, aka ce bayan an ce fatalliquhunna li'iddatihinna, shine li'iddatihinna dan ka bari ta yi tsarki baka taba ta ba, wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum. To bayan sakin ya afku kuma, to la tukhrijuhunna min buyutihinna, ka bar su kakkafar da su daga ɗakin nata, ka batta. Wala yakhrujuna, ita ma da ka saka din ba matarka ba, a sake take amma ta zauna, kar ka fitar da ita, su ma kar ta fita, ka riƙa ciyar da ita kuma ta riƙa bayyana a gabanka, ba sai ta sa hijabi ta rufe jikinta ba, ai da akwai haƙƙin igiya, ba ta gama idda ba, amma dai ka sake ta, kana ciyar da ita, kana ganin ta tana kwalliyarta, tana zama, tana zama. To wataƙila kafin ta gama idda, wata ran in ka je soyayyarta ta kama ka, kana shigowa cikin gidan ka kalle ta ka ce ta so na mai da ki, ba ma wanda ya sani, an yi an koma ko. To kaga wannan shi ma zaman da aka yi, ta yi idda a gaban ka, kakkafin da ita kar ta fita, dama aka ƙara baka gata nan fa, yanda kafin ka yi sakin yadda aka baka dama ka fa huce. To ta iya yiwa za ka iya mai da ita ma a aikace, ba sai ka ce mana mai da ita a aikacen ma, kawai ka zo ka keɓe da ita, ka saki labule, shi kenan ka mai da ita, sai dai saki ɗaya ya mi ya tabbata, amma dai kun yi kun gama, kun san akwai ɗaya. To kaga duk wannan ba a so alaƙar ta riƙa ne tsintsinkewa, saboda akwai matsala. Saboda duk society da aka ce ana ta saki, ana ta saki, ana bai yara ba tsakanin mahaifinsa da mahaifiyarsa ba, akwai matsala. To sannan sai kadiya ta ƙarshe, tunda idan wancan mijin ya sako ta, za ta iya komawa gidan na farkon. Idan ta koma gidan na farkon, yanzu igiya nawa ce da su kuma da ta dawo? Uku, fresh ta dawo. To yanzu idan aka saki mace sau ɗaya ko sau biyu, ta gama idda, aka ɗaura mata aure da wani can, ta je ta fito, sai ta koma gidanka kai da ka taɓa sakinta sau ɗaya ko sau biyu, fresh ta dawo, ko ku a'a wannan ɗaya biyu yana nan pending, in biyu kai ɗaya ne ya rage muku duk da ta yi auren ta dawo, ko in ɗaya kai biyu ya rage muku duk da ta yi auren ta dawo, ko ku a'a kamar yanda waccan da aka sake ta sau uku ta je ta yi sabon aure, aka sake ta ta dawo, zubi ne uku fresh, kai ma wannan sabon auren ya rusa wannan saki ɗaya da biyu da kai, kai ma an dawo fresh. An gane ya abin ko? To wannan al'imamu Malik da al'imamu Shafi'i da al'imamu Ahmad bin Hanbal duk sun ce wannan sakin naka ko ɗaya ko biyu yana nan a kanka, kai ba fresh ba ne, saboda nissin Alkur'ani mai uku ne ya ci, in ta dawo kuma shi kenan ya rusa wannan uku. Amma kai mai ɗaya ko ta yi aure ta dawo, ɗayanka yana nan. Kai mai biyu ko ta yi aure a wani gu ta dawo, biyunka yana nan. Shi ko mai uku in ta yi aure ta dawo, ukun ba sa an tafi da su. Yawa ya yi 3 ko? Da ya yi 3 ko, to minus 3 is equal to me? 0. To kai kwa idan aka ce 2 minus 3, ai akwai minus 1 ko? 1 minus 3 Ai akwai minus 2 ko? To kai akwai minus 2 akan ka. Simple equation ne ai, haka yake. To Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa ya ce a'a, ta ya za a yi mai uku ma ta dawo fresh, kai mai ɗaya ma da bata kai uku ba ba zai dawo fresh ba? Ta ya aka yi mai uku ma ta dawo fresh, kai mai biyu ba za ta dawo fresh ba? To a gun Abu Hanifa sai ya kiyasi ya ce kai, ai dai mai uku ya dawo fresh, kai mai ɗaya kai ma fresh ne, kai mai biyu. To a gun yan Ahnaf, in kai saki ɗaya ko biyu ta tafi ta aure ta dawo, kai ma fresh ne. Amma a gun guda ukun nan su kuma shauran ka suna nan. Allah ta'ala ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.